Baya yi ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب في ذكر الخوارج. باب da ya zo na bayanin khawarijawa. Su wane ne khawarijawa? Eh, akwai arrawafid, akwai alkhawarij. Kungiyoyi suna nan burjak bila adadi. Waɗanda suka san kansu su ne suka yi bayani game da su, kaman al-imamu Abul Hasan al-Ash'ari a cikin maqalatul islamiyyin wa ikhtilaf al-musallin, kaman al-imam Ibn Hazm al-Andalusi a cikin al-Fisal fi bayan fi al-Milal wa Nihal, da al-Baghdadi fi al-Farq bain al-Firaq. Duk baki ɗaya in ka karanta su sai ka dawo ka tabbatar da cewa abin da manzon Allah ya faɗa maka inna in ba shi kai riko da shi ba, to ka shiga cikin ɗimuwa, ka shiga cikin ɓata da halaka. Wayannan ƙungiyoyin, wannan khawarijawa, sai da suka yi ijma'i kan kafirtar da Sayyidina Ali. Akwai ƙungiyoyin da suka ce Sayyidina Ali ya kafir, suka kafirta shi. Akwai ƙungiyoyin da suna kafirta na Fatima, Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husayn, suna fadar maganganu marasa kyau game da su. Abubuwan da suka fada duk sai ka auna shi ka gani. Ga manzon Allah ce Fatimatu bid'atun minni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Al-Hasan wal Husayn sayyida shabab ahli al-janna. Abinda manzon Allah ya faɗa ke. To ga abin da kungiyoyi kuma suka faɗa. To ga abin da Alfazazi kuma ya faɗa, da'u kullu qawlin inda qawli Muhammadin. To wanne ne za a ɗauka? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To sa'an nan kuma akwai kungiyoyi waɗanda suke ga abin da manzo Allah ya faɗa na sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar fil janna, Sayyidina Umar fil janna, Sayyidina Usman fil janna, Sayyidina Ali fil janna. Sai suka ce a'a, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar suna cikin wuta yanzu haka. In baka la'ance su ba kai ma la'ananne ne, in baka kafirta su ba kai ka kafirci. Abinda suka faɗa kenan. To abin da manzo Allah kuma ya faɗa, waɗannan suna cikin aljanna, ƴan aljanna ne. Magana ta sha bamban ko? To Alfazazi kuma ya ce da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mughamir. Maganar wa za a ɗauka? Magta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Ahlus sunna suka ce ku waɗanda kuke fadar maganganu da ba su dace ba game da Sayyidina Aliyu, kuma ko kun san ko wane ne shi, game da sayyidina na Fatima shugaban matan aljanna, kamar sayyidina Al-Hasan wal Husayn sayyida shabab ahli aljanna, abin da kuke fada game da su ɗin nan, ahli sunna suka ce ba mu yadda da ku ba, ba daidai ba ne, ba gaskiya kuka fada ba. Abinda manzo Allah ya fada kansu shine daidai. Wa'anda kuke faɗan babban maganganu game da sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, sayyidina na Aisha, na Hafsa, duk abin da kuke faɗa ɗin nan ya sha bamban da abin da manzo Allah faɗa game da su. To maganar wa za a ɗauka? Maganar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ita za a ɗauka a yi aiki da ita. Shi yasa duk abin da kuke faɗa ɗin nan kuna faɗa ne akan bid'a, ko ba kan sunna kuke ba, ba kan daidai kuke ba. Yasa duk wanda ba mazhabin ahli sunna ya ɗauka yana aiki da shi ba, wallahi tallahi yana kasada a cikin addinin shi. Sai an wayi gari ranar lahira Kaga akasi, ka ce Abubakar na wuta, gan shi aljanna, kai kana wuta. Ka ce Sayyidina Aliyu ka kafirta shi, ga Sayyidina Aliyu yana cikin shugabannin manyan aljanna, kai kana wuta. To riban me kenan ka ce? A'a, ba daidai ba ne. Sai ka bi mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. Duk sahabbai abin da manzo Allah ya faɗa kansu shine daidai. Duk wani manzo Allah abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, ɓata ne. An fahimci wannan? In ba haka ka fahimta ba, ƙungiyoyi sai su zo su rikita ma lissafi, sai su zo su rikita maka lissafi. Eh, in ka karanta kungiyoyi, to zaka tsane duk wata ƙungiya a cikin duniyar nan, sai wacce take kan Ahlus sunna wal jama'a. Har ita Ahlus sunna wal jama'a din, in baka san me kungiyanci ba, sai kai ma ka mai da ita menene ƙungiya, kai ma ka bid'a ke. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل بن علية عن أيوب عن محمد بن سيرين عن عبيدة عن علي بن أبي طالب قال: وذكر الخوارج فقال، يفدا cikin khawarijawa sai ce fihim rajulun mukhdajul yad, cikin akwai cikin su mutane mai gajeren hannu, aw mudanul yad, mai gajeren hannu, aw masdunul yad, duk ma'anar su ɗaya. Walaula an tabturu, ba don kada ku yi murna far ce sa ku zamo ku yi kasala kiwo a cikin aiki bala haddathtukum bima wa'ada Allahu allazina yaqtulunahum, da na ba ku bayanin abin da Allah ya alkawari ma wanda ya kashe su, ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai mai bayani ya ce, anta samitahu min Muhammadin, kai kaji wannan magana ne daga Muhammad? Qala i wa rabbil ka'aba thalatha marratin, i wa rabbil ka'aba, i wa rabbil ka'aba. A khawarijawa ke zai in ka karanta su zaka sha mamaki. Qala, waɗansu suka yi ijma'i cewa Sayyidina Aliyu kafiri ne, shi kuma suka yi saɓani, shin kafirci na shirka ne ko kafirci ne haka ba na shirka ba? Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu fa. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعبد الله بن عامر ابن زرارة قال حدثنا أبو بكر ابن عياش عن عاصم عن زر عن عبد الله بن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يجي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يجي يخرج في آخر الزمان، ƙarshen zamani waɗansu mutane za su fito ahdathul asnan, masu ƙarancin shekaru, sufaha'ul ahlami, wawaye, yaquluna min khairi qawlin nas, suna faɗar maganganu kaman gaskiya, kaman zancen at-tahkim. In kaji maganin su, kalimatu haqqin urida biha al-batil. Yaqra'una al-qur'ana, suna karatun al-qur'ani, la yujawizu taraqihim, baya wuce ne. Yamruquna min al-islami kama yamruqu as-samu min ar-ramiya, suna fita cikin musulunci kamar yadda zaka harba kibiya ta abin ne ya wuce, haka su ma suke fita, ba su ɗauki komai ba. Faman laqiyahum falyaqtuluhum fa inna qatlahum ajrun inda Allah liman qatalahum. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة قال: قلت لأبي سعيد الخدري: هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر في الحرورية شيئا؟ Kaji manzo Allah yana magana game da Haraura. Hiraura wato nuri ne cikin san Iraq, to mutanen da ke wajen suna da tsananin addini har suka yi guluyi suka wuce haddi. Yace kaji manzo Allah yana faɗa wani abu game da su? Fa qala, sai ya ce samituhu yadhkuru qauman yata'abbaduna, ya ce na ji yana fadar wani su mutane suna ibada, yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi, in kaga suna sallah sai ka rena da sallarka, yadda suke sallah sai ka ce da gaske, kamar da gaskiya. Wa saumahu ma'a saumihi, sai ka rena da azuminka tare da in ka auna da azuminsu. Yamrukuna min ad-din kama yamruku samu min ar-ramiyya, suna fita cikin addini da sauri da gaggawa kamar yadda in ka harba kibiya ya je shiga cikin jikin dabba zai wuce fita bai ɗauki komai ba, haka suke fita cikin addini ba tare da sun ɗauki komai ba. Akhadha sahmahu fa nazara fi nasrihi falam yara shay'an.
Da ya harba kibiyan ya je shiga cikin jikin dabba ya fita, da ya duba ba abin da ya fito a ciki saboda saurin fita da ya a ciki. Fa nazara fi rasafihi falam yara shay'an. Sa'annan kuma sai ya duba a cikin abin nan da ya duba, ya ɗauki kibiyan ya duba kan, ya duba tsakiya, ya duba ko ina, ba abin da ya gani a ciki. Fa nazara fi qidhihi falam yara shay'an, fa nazara fi al-qudhi fatamara hal yara shay'an am la. Sai duba a cikin kunna abin nan kibiya din, ya duba yana shi ko ya ma ɗauko wani abu ko bai ɗauko ba, to ba abin da ya ɗauko kenan ko. Rasafihi jam'u rasfa wa huwa asabun yulwa ala madkhal an-nasl min as-sahmi. Qidhihi bi qasr al-qaf wa sukun dal huwa خشب السهم. في القذذ هي ريش السهم واحدها قذة كما عندما كفلا. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أسامة عن سليمان بن المغيرة عن حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بعدي من أمتي أو سيكون بعدي من أمتي za a samu bayana a cikin al'ummata qauman yaqra'una alqur'ana, mutane suna karatun alqur'ani, in kaji suna karatu kamar da gaske, la yujawizu huluqahum, karatun baya wuce makogoron su. Yamruquna min ad-din kama yamruqu samu min ar-ramiya, haka suke fita cikin addini kamar yadda kibiya ke fita cikin abin da aka harba. Thumma la ya'uduna fihi, sa'an nan kuma za su dawo a cikin addinin ba, sun yi ridda kenan, sun tafi kenan. Hum shirarul khalqi wal khaliqa, sune mafi sharrin halitta. Qala Abdullah ibn Samit fa zakaru dhalika li Rafi ibn Amr akhi al-Hakam ibn Amr al-Ghifari, fa qala, da na faɗa ma wannan bawan Allah sai ce wa ana aidan kad sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ma na ji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وسويد بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك عن عكرمة عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليقرأن القرآن ناس من أمتي, za a samu wasu mutane cikin al'ummata suna karatun alqur'ani. La yaqra'anna alqur'ana nasun, la mudaf lil qasam wa nun at-tawkid thaqila, yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Ga sanan da son karatu da iya karatu da fama cikin karatu, amma ridda suna fita cikin addinin musulunci, sun yi suna fita da ba abin da suka ɗauka cikin addinin musulunci, kamar yadda za ka harba kibiya mai ƙarfi ya huda ciki ya fita can aje a ɗauke shi a kalli kunnayen, a kalli itace, a duk ba abin da ya ɗauko a ciki, su ma ba abin da za su ɗauka a cikin addinin musulunci. To in ba ka san kan kungiyoyi da kungiyanci da kungiyoyi ba, to sai ka je ka samu kanka cikin wayannan abubuwa, saboda kowa ba wanda zai zo ya ce maka kaza ka yi kaza saboda kaza, a sai ya shimfiɗa, sai wannan bid'ar tasa ko ƙungiyar tasa sai ya mata shimfiɗa ya ƙawata ta da kaza da kaza da kaza da kaza kaza, sa'annan ƙarshe sai zo yana jan ka shigo shigo ba zurfi, sai zuci imanin ka ya ragu, ka rasa imanin ka, to sai bayyana maka ainihin abin da ake nufi, kuma sai ka karɓa hannu biyu biyu. Amma farko ya faɗa maka ba za ka yadda ba, ya faɗa maka ba za ka yadda ba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا إسحاق الأزرق عن الأعمش عن ابن أبي أوفى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الخوارج كلاب النار. خوارج وكرنك وتاك. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا يحيى بن حمزة قال حدثنا الأوزاعي عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ينشأ نشء يقرؤون القرآن, za a samu ‘yansu matasa mutane suna karatun alkur'ani, la yujawizu taraqihim kullama kharaja qarnun quti'a, kullama qala Ibn Umar sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu kullama kharaja qarnun quti'a akthar min 20 marra hatta yakhruja min iradihim ad-dajjal. Wannan ya zo su tafi, wannan ya zo ya tafi, har ƙarshe su an samu cikin su dujal zai fito, cikin su dujal zai fito, wannan zamani zai tafi, wannan zamani zai tafi, ƙarshe cikin waɗansu su za a samu dujal zai fito.
Allah ya kiyaye. Dujal kuma an ce sharru ma yafi komai sharri, Allah ya kiyaye. Zai zo ne ƙarshen zamani ya fitini duniyar nan. Sai manzo Allah ce babu wani annabi sai ya tsoratar da al'umma sa zancen fitinatul dujal. Na ba ku labari, na faɗa muku, akwai abubuwan da na faɗa muku babu wani annabi da ya faɗa ma al'ummarsa. To amma kana zaune baka karatu, baka san abubuwan da ke duk abin da ya zo na rayuwar duniya sai ka je ka karɓa, yana yi maka kyau. Ka sani menene yake cikin wannan abin, shirya ce ko bata. Sa'an nan kuma kullum in ka tashi sai ka ce ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amma duk abin da ya zo maka na cikin rayuwa baka aunawa ka gani siratal ladzina an'amta alaihim ne ko al maghdubi ne ad-dalluna, baka aunawa sai ka shiga ciki kai tsaye. To Allah ya kiyaye. Wanne ne? Muhammad bin Sabbah. قال حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا سفيان بن عيينة عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجعرانة، جيران هنيا مكة، وهو يقسم التبر والغنائم. منذ الله ينا ربا ريبا ياكي أبا ونا أبا ونا أبا ونا، وهو في حجر بلال، فقال رجل اعدل يا محمد فإنك لم تعدل. Manzo Allah yana rabo, yana raba wannan, yana raba wannan. Sai wani ce kai adalci ya Muhammad fa innaka lam ta'dil. Kai adalci ba, kai adalci ba. Da wa yake magana? To shikenan in ayi ma manzon Allah haka, da wani ya zo yana zagin sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ne, wani abin gwanin ta yi. I'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil. I'dil fi'lu amri ya Muhammad fa innaka bitawkid lam ta'dil. Kalmomi guda uku duk kowanne ne jafa'i. I'dil yana tsawata mawa manzo Allah ya Muhammad, ya ce ya nabi Allah ba. Sannan ya ce fa innaka, abin da yasa nace kai adalci saboda tabbas lallai dahir kai ba kai adalci ba. Fa qala, sai manzo Allah ce wailaka wa man ya'dil ba'di idza lam a'dil. Faqula lahu qawlan wajadilhum billati hiya ahsan. Kaji kalmomi da fada, i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil. Ce wailaka fa man ya'dil idza lam a'dil ana. In bai adalci ba wa zai adalci? Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ce da'ani ya Rasulullahi hatta adriba ulqahu ulqa hadha almunafiq. Ya manzo Allah kamar da sare kan wannan munafikin. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna hadha fi ashabin aw usayhabin lahu. Yace ai wannan yana cikin ƴan uwansa, danginsa, abokansa, mutanensa, ire-irensa. Yaqra'una alqur'ana la yujawizu taraqiyahum yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Ai ana an ji abin da ya faru ko manzo Allah aka faɗa ma wannan, ya faɗi mummunar magana, ya faɗi kalma mai zafi irin wanda aka faɗa, balle wanda ya fita. Ha wailaka man ya adil ba'di idza lam a'dil. Wailaka kai tonka, in ban yi adalci ba waye zai yi adalci? Dan Allah jawabin da ya kamata ba wannan kenan. Jawabin su shine abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Da amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba haka ba ne. Wannan in ka ce zaka kashe shi ma ba wani gwanintin da kai, a cikin su za a samu dujal. To shi yasa me kashe shi zai maka? Ai an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, muna ladabi kenan aka yi masa ko da jafa'i da komai. Shi kenan sai wani hadisi. Eh حدثنا بكر ابن خلف أبو بشر. باشي بني با. حدثنا هشام بن عمار شيني Bakr ibn Khalaf. Bakr, in ka ji Bakr balarabe kenan, ka ji Bukur ta kari kenan. Bakr ya ce Bakr, to Larabawa su haka suke ce, ta kari kuma Bukur. قال حدثنا بكر بن خلف أبو بشر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن قتادة عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يخرج قوم في آخر الزمان أو في هذه الأمة يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم أو حلوقهم، سيماهم التحليق، ألا من سسنا أسكي. إذا رأيتموهم، إن كن غنسوا، أو لقيتموهم، كوكو كهدسوا، فاقتلوهم. Sai aka ce simahum at-tahliq, ay alamatu wal murad bit tahliq halqur ra's, wai alama ya ce ga suna yawan aski gashi. Shine suka ce kuma babu dalili da ke nuna cewa aski gashi haramun ne, saboda an ce alama ce kawai. قال حدثنا سهل بن ابي سهل قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابي غالب عن ابي امامه يقول: شر قتلى قتلوا تحت أديم السماء، وخير قتيل من قتلوه كلاب أهل النار. Yace mafi sharrin wanda aka kashe a ƙarƙashin adoron kasa da kuma fiyayyen wanda ya kashe, wanda ya kisa, kilabu ahlin nar, karnukan wuta. Kad kana haula muslimina fasaru kuffara, da musulmai ne suka zama kuma kafirai. Qultu ya aba umama, hadha shay'un taquluhu? Qala ya aba umama, wannan magana ce kake fada da ajihunka ne? Qala bal samituhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Khawarijawa ke in kana so za ka karanta, za ka karanta littafi al-khawarij, khawarijawa, rawafid, rafidawa, alladhina rafadu kaza, alladhina kharaju ala kaza. Tun daga zamanin Sayyidina Usmana haka aka zuga mutane suka je aka yi fitina. Zamanin Sayyidina Ali, wa ya kashe Sayyidina Ali? Ibn Muljam. Ba shi ya kashe shi ba, shi ya kashe Sayyidina Ali. Sayyidina Husaini su suka kashe shi? Eh, Rafida daga wa? Daga cikiwa? Fada mana gana su suka kashe shi. Duk abin da ba kan hanyar suna yake ba, wallahi sunan shi ɓata. Eh, sunan shi kasada, kana kasada da addinin kake. Saboda za a waye gari ranar lahira duk hayanin da ka tafi da shi da kai da kowane ne za ku ga akasi, akasi za ku ga. Manzo Allah ce sayyidina Abubakar da Umar suna cikin aljanna, duk wanda ya ce suna wuta ƙarya yake. Manzo Allah ce Hassan da Husaini sayyida shababi ahli janna, duk wanda ya faɗi wata kalma akasin haka wallahi ƙarya yake. To me amfanin ka je kana bata wa kanka lokaci? Sunna allazina hum ala ma ana alaihi wa ashabi. Ma za kana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi بالنسبة لصحابه، بالنسبة للصحابة في الجنة، عشرة مبشرة، أبو بكر في الجنة، عمر في الجنة، عثمان في الجنة، علي في الجنة. Ba manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wata magana da zaka fara kana cutar da kanka ne. Kana tahin saharatan yawman li yuhiyaha wa lam yudirha wa awha qarnahu alwa'i. Tinki ya ce akuya rakaru rago karo ya ɗauki kahon shi ya je hau kan dala da goron dutse yana karo, wai zai faffasa duwatsu. Ya na ti haye aka ce ashfiq ala ra'si la tashfiq ala aljabal. A ce ka tausaya ma kanka, kar ka tausaya ma dutse. Ya na ti hasaharatan yawman li yuhiyaha ashfiq ala ra'si la tashfiq ala aljabal. Ka tausaya ma kanka, kar ka tausaya ma sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, sayyidina Uthman, Sayyidina Aliyu, Nana Aisha, Nana Hafsa, Nana Fatima, Al-Hasan wal Husayn, al-Ashar, sabon manzo Allah duk sun wuce mas'alar su, an gama da ita. Kai ta fama kai yaya zaka ina in me makomanka?
Ina matsayin ka ranar tashin alkiyama? Su in kana so ka rabu da maganar su kawai, an gama. Ba za ka iya canza komai ba cikin abin da Allah ya ba su. Babun fima an karatul jahmiya. Jahmiya su kuma atba'u Jahm bin Safwan al-Tirmizi. Jahmi wata ƙungiya ita kuma ke. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير. Ba abin da suka yi musu, su suna inkarin sifofin Allah ne madaukakin sarki. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي ووكيع وحول السند قال وحدثنا علي بن محمد قال حدثنا خالي يعلى ووكيع وأبو معاوية قالوا حدثنا إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله قال كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace mun kasance zaune wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nazara ila al-qamari lailatul badri, sai manzo Allah ya kalli wata daren lailatul badri kenan, wata lokacin da ya cika. Qala, sai ce innakum tabbas satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar. Tabbas za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan wata. Ma wajhu tashbih? Kama tarawna hadha al-qamar, kaman yadda kuke ganin wannan watan. Za ku ga Ubangijinku kaman yadda kuke ganin wannan watan. To tashbihin da aka yi din ta cikin menene? Yau, eh? Ba wahalar gani. Ba wahalar gani tashbihin kenan. Yanzu wata ya fito, wata ya cika 15, daren 15 ko sha. Kowa ya daga kansa, kowa ya daga kansa sama zai gani, ba wahala. To haka kowa zai ga ubangijinsa ba tare da ya sha wahala ba wajen gani. To fil ra'i kenan ko fil mar'i? At-tashbi'u. Kama tarawna hadha al-qamar la tudammuna fi ru'yatihi, la tudaruna, ba za ku yi, ba za ba wanda zai cutar da wani, ba wanda zai hana wani gani. Fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. In kuka iya za ku in kuka iya yadda ba za a rinjaye ku ba akan sallah kafin qabla ghurubi shams, qabla tulu'i shamsi ko qabla ghurubiha faf'alu. Ma'ana in za ku yi ƙoƙari sallar asuba da sallar magariba, salloli ayi ƙoƙari ayi sukan lokaci. Thumma qara wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi. Wa sabbih, ma ma'ana at-tasbih? Wa sabbih, eh? Eh? التسبيح معنى التسبيح أصل التسبيح، ولولا أنه كان من المسبحين. سبحان الله. Iyo kenan ko me iyo? Da duk sa'an da mutum ya fada a cikin ruwa, ya zai gan shi yana ta fama don ya idan ya mai ya tsirar da kansa, ko don ya wanke datti ya bar gabarin jikinsa. Dukkan bin kowanne yana ce sai aka ce at-tasbih, tasbihi kenan. Sai aka ce babu wata tasbih tana cikin manya-manyan kalmomi waɗanda ake son mutum ya yawaita yin su. Kuma duk wani abu mai ban mamaki, mai girma, mai sai an fara da tsarkake Allah. Sa'an subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ba haka ba ne ba? Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Halittar sama da kasa sun tsarkake Allah. Fi'il madi. To me yiwa ka ce to ai fi'il madi ne, sabbaha wata hat tasbih, qala yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi fi'il mudari. Kuma qala sabbih isma rabbikal a'la. Fi'il madi, fi'il mudari, fi'il amri. Sannan zai fa subhanallazi asra bi abdihi. Jami'u tasarif al-lugha ya zo cikin tasbih. Sa'an aka ce falaula annahu kana min al-musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athuna. Yasa kada kai sakaci harshen ka ya kiyaye wajen tasbihin tsarkake Allah. Tanzihullahi amma la yaliqu bi jalali. Fasabbih wasabbih, ka tsarkake bihamdi rabbika, Qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi, kafin fitowar rana da kafin faduwar rana, kai sallar farillai, kai nafilfili, kai zikiri, kai ta tasbihi, kana tsarkake Allah madaukakin sarki. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا يحيى بن عيسى الرملي عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تضامون في رؤية القمر ليلة البدر. Kuna cutuwa wajen ganin, kuna cunkoso, kuna cutuwa, kuna turmusu musu, wani na ture wani, wani na tunkure wani, wani na hana wani ganin wata lailatul badr na 15. Qalu la, suka ce a'a. Qala fakadhalika la tudamuna fi ru'yati rabbikum yawm al-qiyamah. Haka kowa zai ga Ubangiji shi, saboda jami'a an karatin ru'ya, an karatin ru'ya, shi yasa ya ce yarahu almu'minuna bighairi kayfin wa kabini wa tashbih wa darb min misali wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu faya khusran ahla al-i'tizali. Wa rabbul arshi fawqa al-arshi lakin bila wasf at-tamakkun wa ittisali. Eh. قال حدثنا محمد بن العلاء الهمداني قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن الأعمش عن أبي صالح السمان عن أبي سعيد قال قلنا يا رسول الله أنا ربنا وجاء الله زامك أبنجمو. قال تضامون في رؤية الشمس في الظهيرة في غير صحاب. Kuna cutuwa, wani na hana wani ganin wata a cikin dare, gashi nan a cikin dare ba girgije ba komai. Kulna la, muka ce a. Qala fatudaruna fi ru'yati al-qamari lailatul badri fi ghairi sahabin? Qalu la. Qala innakum la tudaruna fi ru'yatihi illa kama tudaruna fi ru'yatihi. Haka za ku gan Ubangiji Allah madaukakin sarki kamar yadda kuke ganin wata a daren 15. To jahmiya su sun ce ba za a gani ba. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira, ai wanda ya tawili ya fi ka iya larabci. Eh, mu'tazila su suna cewa ba za a gani ba, sai aka ce to imama na wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira, sai jarallah babban malami ne, an san shi ko wane ne? Imamu Zamakhshari ko Imamu Zamakhshari? Duk da abin da yake ciki sai da aka jinjina mishi wurin tafsiri, babban malami ne, ya kiyaye lugha ne, ya sarrafa yadda yake so. Yasa sai a ce wa qala al-imamu Zamakhshari, Imamu Zamakhshari ake ce shi. Yace ai ba wata matsala ba ne, wujuhun yawma izin nadira ila jamu'il ila fa bi ayyi ala'i ay bin ni'ma nadira tantaziru ni'matallah. Ai suna jiran ni'iman Allah. Haka shi kuma ya zo shi jar Allah mu'tazili ne, kuma yana alfahari da haka. Amma har malaman ahli suna karanta tafsirin shi, kuma ana ɗauko Allah ya hore masa, Allah ya bashi ilimi. Shi yasa yana sarrafa lugha yadda yake so. Ce tai wujuhun yawma idhin nadira ila rabbi, ya ce ila jamu ala jam ila mufradu ala, ma'ana ni'ima. Ba ila rabbiha nazira, tana kallon Ubangiji ta ba ne, tana jiran ni'ima Ubangiji. Nazira ai tantaziru. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا حماد بن سلمة عن يعلى بن عطاء عن وكيع بن حدس عن عمه أبي رزين قال قلت يا رسول الله أنا أرى الله يوم القيامة، زامك الله رانا تاشي القيامة، وما آية ذلك في خلقه، مي علامة حكا هل التسا؟ قال يا أبا رزين أليس كلكم يرى القمر مخليا به؟ Duk sa'an dukkan ku in kuka fito baki ɗayan halitta su fito wata, kowa yana ganin wata ne kamar shi kaɗai ke ganin, kuma kowa yana gani. Qala qultu bala. Qala fallahu a'zamu, sai ce Allah ya fi haka. Wa zalika ayatu fi khalqihi, alam aya ce a cikin halittarsa.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا حماد بن سلمة عن يعلى بن عطاء عن وكيع بن حدث عن عمه أبي رزين قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك ربنا من قنوت عباده وقرب غيره. Yace Ubangijinmu yana dariya irin dariyar da ya dace da shi. Min qunuti ibadihi wa qurbi ghayrihi, saboda yanke kaunan bayansa, ai jiran, ai jiran, ai jiran har an yanke ƙauna. Sa'annan kuma gashi nan yanzu saura kiris aka canji, a samu canji. Eh, mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Qala qultu ya rasulullah aw yadhaku ar-rabb, ya ce Ubangiji zai yana dariya? Qala na'am, ya ce eh. Qultu lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Mutumin kauye ne fa, ya ce ubangijin da ke dariya, ashe ba za mu rasa alkhairi ba game da shi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن الصباح قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا حماد بن سلمة عن يعلى بن عطاء عن وكيع بن حدث عن عمه أبي رزين قال قلت يا رسول الله أين كان ربنا قبل أن يخلق خلقه؟ Ina Ubangiji ya kasance kafin ya halicci halittarsa? Kala kana fi ama'in ma tahtahu hawa'un wa ma fawqahu hawa'un. Yana cikin hama, ba sama da shi iska, iska ko wani abu, ba wani abu sama da shi, ba wani abu kasa da shi. Wa ma samma khalqun, babu wani halitta. Arshuhu ala al-ma'i, arshi shi na kan ruwa. Hadha hadithun da'if. Wannan hadisin da'ifi ne. قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد عن قتادة عن صفوان بن محرز المازني قال بينما نحن مع عبد الله بن عمر وهو يطوف بالبيت، muna tare da Abdullahi da Umar yana tawafi a Ka'aba. Iz arada lahu rajulun fa qala, sai mutum ya fito ya ce, ya Ibn Umar, kayfa samita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkuru fi najwa? Me kaji manzo Allah yana faɗa dangane da najwa? Ma'ana ganawa da Ubangiji ranar tashin alkiyama. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu yudna almu'minu min rabbih yawm alqiyamati, za a kusanto da mu'mini ranar tashin alkiyama kusa da ubangijin shi, hatta ya ba alaihi kanafahu, har sai ya dora ay sitrahu, thumma yuqarraruhu bi dhunubihi, sa'anna a tabbatar da zunubi, a tabbatar masa da zunubansa. Fa yaqulu hal ta'rif, ka san wayannan zunuban? Fa yaqulu ya rabbi a'rif, sai ce eh na sani ya Ubangiji. Hatta idza balaga minhu ma sha Allah an yabluga qala inni satartuha alayka fid dunya wa ana aghfiruha laka al-yawma. Ka san wannan? Ka san wannan da kai a lokacin da yake za ka manta? Yace duk na sani. Sai ce to ai na suturce maka shi duniya, yau kuma na gafarta maka, na suturce maka, ba zan kama ka da shi ba. Thumma yu'ta sahifata hasanatihi, sannan a bashi littafin ayyukansa na ƙwarai. Aw kitabahu bi yaminihi. Qala wa amma al-kafiru aw al-munafiq fayunada ala ru'us al-ashhad. Kafiri ko munafiki za kira shi ne akan halitta duk suna kallo a nuna masa. Amma duk wanda ya laifi Allah ya suturce shi a duniya, Allah zai yafi ƙarfin kuma ya Allah zai tabbatar mishi da shi, kai kaza ka tuna, ya ce eh, amma na suturce maka a duniya, ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, je kana gafarta ma a lahira. Ka san laifi ya kasu kashi biyu ko? Sabon Allah ya kasu kashi biyu. Akwai wanda son sha'awar zuciya ke kawo shi, akwai wanda shedan ke kawo shi. Inna nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima. In kana son ka san wannan sabon Allah sha'awar zuciyarka ne, to ka duba ka gani. Duk sa'an da kai niyan kai sabon Allah, sai Allah ya kawo al'amari abin bai yiwu ba, ka sake nacewa sai kayi, to ka zan shahawa ce ta zuciya.
Amma kana son kai sabon Allah, wannan bai yi ba, sai ka canza wani kai, ka canza wani kai, to shaidan kenan. Don shaidan shi ba abin da yake so ai sabon ba wannan da ainihin wannan ba, ainihin wannan sabon ba. Ya matsa maka nan kake, sai nuna maka wannan, sai nuna maka wannan, abin da yake so dai ai sabon. To shaidan kenan ya kuma sabon. Amma za ka yi kaza sai abu biyu ba, kana ce sai ka yi wannan. Son zuciya kenan, shahawatun nafs. Shahawatun innan nafsa la ammaratun bisu'i ko illa man rahima rabbi ko. Ya sattar, ya sattar, ya sattar. Qala Khalid fi al-ashhad shay'un min inqita haula alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Fi al-ashhad shay'un min inqita, sai ce haula alladhina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne waɗanda suka yi ƙarya ma Ubangiji su, ala a shaurara, la'anatullahi ala zalimina, la'antar Allah, la'anar Allah akan azzalimai. Allah ya kiyaye. قال حدثنا محمد بن عبد الملك ابن أبي الشوارب قال حدثنا أبو عاصم العباداني قال حدثنا الفضل ابن الرقاشي عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أهل الجنة في نعيمهم. Wannan hadisin da'ifi. Manzo Allah ya ce mutanen aljanna suna cikin ni'imansu. In sata'a lahum nur, shi haske ya fito, farafa'u ru'usahum, suka daga kawunansu, fa idza rabbu qad ashrafa alaihim min fawqihim wa qala assalamu alaikum ya ahlal jannati, qala wa dhalika qawlullahi salamun qawlan min rabbir rahim وامتازوا اليوم أيها المجرمون. قال فينظر إليه وينظرون إليه فلا يلتفتون إلى شيء من النعيم ما داموا ينظرون إليه. Wai matukan wai duk ni'iman da ke cikin aljanna, ran da aka je kaga Allah sai ka manta da duk wata ni'ima. Shi yasa ya ce yarahu almu'minuna bighairi kaza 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 wa darbi wa tamsil wa darbin min misali wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya khusrana ahla al-ijzali. Mana duk ni'iman da ke cikin aljanna, dama ai ni'imomin da ke cikin aljanna guda nawa ne, wani iri nawa ne? Eh, a guda biyu ne a yan sun. Eh eh, Annabi Adamu yana cikin aljanna, duk ni'iman da ke cikin aljanna bai ishe shi ba sai da aka halicci masa mace. Ita ce ƙarshen jin daɗin ni'ima. Duk ni'iman da ke ciki bai ba sai da aka halicci na Hawwa. Ba haka ba ne ba? To duk wata ni'ima zaka zo cikin aljanna, zaka zo duniya ka ci duk wata ni'ima, kuma in ka duba wani jin daɗi na duniya banda imani da ibada ba abin da ya kai mace. To ita ce kuma ake tare da jin daɗin rayuwa da ita har cikin aljanna kuma. Cikin aljanna aka fito duniya za a koma kuma ita ce har cikin aljanna, ita ce kuma shugaban ni'ima. Darajar mace kenan ko. Yaya ne? Mamakin me? A duk wanda ya raina mace bai san mece ce mace ba. Ne na zauna ƙauyen Laraba a cikin Madina, wallahi mace ce alhurma ni'ima. Wai mace ni'ima ce daga Allah wajen ɗan adam. Alhurma haka, alhurma ni'ima, wai mace ni'ima ce. Je ka Makka mana ka gani, ka ganta tsohuwa kaman era ne. Hurma hurma, kar ka taba mishi, hurma hurma. Ka kusa da ita zai buge ka. Ga ta ku ta tsufa ba ta iya ba wani abin. Amma in baka san mecece mace ba, to sai ka kasa jin daɗin ta, ka kasa jin daɗin rayuwa da kusa. Eh.
Eh? Ya ne? Ya zo tawa? Ba yadda ba ne, ya zama haka dai bayan da za a yi. Ko kai sai da bature sai da ruwa ya ci ka a wuya sannan kake sanin cewa kaza kuskure ne, kaza kuskure. Fitina ce, fitina ce shanin bature. Ya zo ne da kyautata abubuwa, itqan abin da kake so sai kyautata maka, sai janye hankalinka daga wajen. Sai janye, ba ga wayoyi ana ta yi su ba, ba ga motoci ba, ga mene mene, duk abin da zai ɗauki hankalinka shi kenan. Ai su turawa sha'anin rayuwarsu in baka su kansu sun fara fahimtar fa kuskuren da suke ciki ba. Sun fara fahimtar jinsin su ba shi da albarka ne, karewa yake. Aka ce musu za su zo duk abubuwan da suke da shi na technology zai zo hannun ko Afirka ko Asiya. Eh, yanzu an samu Germany duk mutum uku in ka same su mutum ɗaya ne mutumin Germany, na biyu shigowa su kai. Yanzu sun fara fahimta haka su kansu yanzu suna ƙarfafa gwiwa ƙara haihuwa har ki aba mutum kyau. Sannan sai su ce ku rage ce musu aka yi duk wannan technology da kuke da shi ƙasashen Turai, jinsin turawa ba shi da albarka, karewa yake. Mutumin Afirka ya zo yana da mata huɗu, yana da ɗaya 20. Mutumin Asiya ya zo yana da mata biyu, yana da mata ƴaƴa. Duk ƴaƴan za su zo, su za su zo suna da technology, suna da mai da mai, su za su shugaban kasa Amurka na fito. To haka zai zo komai zai dawo hannun mutanen Asiya. To shi yasa ake ta sakawa a je Asiya, a Afirka, a sa musu fitina su ta kashe kashe ana wai ko jinsin zai rabu, kuma sai karuwa yake. Kaga ana ta tashin hankali, ana ta koran mutane South menene Central Africa, ana ta mutane Sudan, ana ta mutane Masar, duk wahalhalun da ake cikin inda aka tattara su, wata ta haihu, wannan tana shayarwa, wannan ta haihu, wannan tana, duk abin da ake yake hana haihuwa. Ba haka ba ne ba, gaga jinjiri ana shayar da shi, ana yaki, ana komai da komai da cikinta ta haihu kuma. Shi ne abin da ya rikita musu, yake rikita lissafi. Shi ne abin da yake rikita lissafi. Amma in ba haka ba ai lokaci ya ce ko. Hadisan na da yawa ko? Da kansu yanzu sun fara dawowa daga rakiyar a daina haihuwa ne. Suna son aiki, suna ƙarfafa gwiwa, suna ba da kyaututtuka, suna ba da meye da meye. To amma abin mata turawa abin da suka yi, yaudararsu suka yi. Ya abin ainihin abin da za a yi mamace a kwasho mata hakkinta ba shi ake yi ba. Bai ba shi ake yi. Abin da za a yi a kara mata wahala shi ake yi. To kuma an ƙawata mata, an ƙawata mata, ya za ta yi? Ba ta da ilimi, ba ta da ƙarfin ilimin da za ta fahimci yaudarar ta kai. Abin da kake so ne aka ƙawata ba shi, abin da kake so sai aka kawo abin da ba aka ƙawata aka ce gashi abin da kake so din, sai ka karɓe shi hannu biyu, sai tafiya ta yi tafiya shi ka sashe ba hanyar bace. In ana so a kare ma mata hakkinsu, wace hanya ya kamata a bi? Eh? Ai me? Eh? Shi kenan matsala ta gama. Kamar Kano ta ce an kafa doka majalisar Kano, Allah cewa yayi wa alal mauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Duk uba ke da nauyin ciyar da ƴaƴansa ko sun yi 100, gobe kuma zai zo ya gani yana so ya haihu 10 ya gani. Ba shi an ce mishi ya hankali ba. Amma a aurar da mace tana alfahari ta haihu, ta haihu, ta haihu, abin murna ana sai yaya sun kai 5 ko 7 ko sai zama ta kuma masifa da bala'i. Miji ya sake ta, ya kore ta, miji ya mutu bai bar komai ba, miji ya kaza kaza, ita za ta yi ta fama kuma ta ciyar da su. Ita kanta cewa aka yi a kula da ita. Amma yana cikin doka, an ce an kafa doka Kano ya shiga cikin duk wanda ya mutu ya bar ƴaƴa Danginsu za a ɗora ma nauyin, ita matan ba ta da ba za a ɗora mata wahalar ta je sai ta nemi abin da za ta ciyar da su ba. Ina yayyensa, ina kanninsa, ina kaza kazansa, ina kaza kaza, suna da kuɗi, ma'aikaci ne kai, an san albashinka, kawo ko kwandala ne a wata, ka dan kasuwa ne kai, kana da shi, kawo ₦1000 a wata, sai a tara abin da za a duba 'ya'ya. Hankalinta kwance, ba abin da zai tilasta mata ta je sai ta nemi abin da za ta ci da kula da 'ya'yanta. In ya mutu bai bar komai ba kenan. In kuma sake ta yayi, a tilasta mishi, a yanzu ba shi da hali ne, ya tashi je ne, ba da lafiya, ya je sana'a ma, ya je sana'a, ya yi dako, ya yi aiki, shi kenan. Ya tashi je nemo koko ƴan uwansa su bibiya. Ita wannan matan ba a taba dora mata, aka ce ba kula da ƴaƴan abiyata, ba haka ba ne ba, ba ka kira musulunci yake ba. To yau gobe sai ga komai ya zo ya dawo, an kare mace mutuncinta da darajarta a shar'ance, to shine za ta ji daɗin rayuwa. Amma suna da yaudarar ki, ki fita ki yi kaza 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 kaza, meye da meye da meye, sai an fita sai su barki bakin titi mararraba, sai su gudu su barki. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.
Malam kusa ba Allah mai da su.
Wa.
Ta cikin namu mai gida ta cikin na tsohon.